Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Faransa na daɗa gargaɗawa shugaban sojojin ƙasar Nijar wanda ya gabatar da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Ƙasar Faransa na daɗa yi wa ƙasar ta Nijar gargaɗi na ƙarshe. Tun a kwanakin baya dai ƙasar Algeria ta shiga cikin wannan lamari na maganar yaƙin da ƙasar Faransa take so ta yaƙi jamhuriyar ƙasar ta Nijar, akan ta bijirewa umarninta na mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Tun bayan binciken kuma da ƙasar Algeria ta yi a ɓoye, wanda ta gano da sa hannun ƙasar Faransa a juyin mulkin da sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka gabatar. A gefe guda kuma ƙasar Faransa ta bayyana cewa ita ko kaɗan ba sa hannunta a wannan juyin mulki. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa sojojin ƙasar Faransa suna daɗa gargaɗawa ƙasar Nijar ɗin da cewa wannan shine gargaɗi na ƙarshe. Don a halin yanzu sojojin ƙasar Faransa sun yi babban shirin yaƙin tunkarar ƙasar ta Nijar, wanda suke cewa wannan shine gargaɗi na ƙarshe da take yi wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar akan ba su miƙo mulki a hannun ƙasar Faransa ba, ko kuma sun miƙa shi a hannun farar hula. Tun bayan dai shiga lamarin da ƙasar Algeria ta yi a kan wannan lamari na yin juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wanda take shirin sulhunta tsakanin ƙasashen guda biyu wanda ba ta so ta ga suna wata taƙaddama a tsakaninsu. Tun bayan dai gabatar da binciken ɓoye da ƙasar ta Algeria ta yi, wanda ya gano cewa da sa hannun ƙasar Faransa a juyin mulkin da sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Wani labari ya daɗa bayyana cewa ƙasar Gabon na daɗa jaddadawa hukumar ECOWAS da su ma fa a yanzu suna shirin ficewa daga haɗin kan hukumar ECOWAS ɗin, wanda suke bayyana cewa su tuni sun bar wannan hukuma ta ECOWAS ɗin don yanzu babu ruwansu da wannan hukuma. A yanzu dai mutanen ƙasar Najeriya na daɗa bayyana baƙin cikinsu dangane da rashin kula da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed ya yi musu, da rashin kula da mutane, da yadda kayan masarufi suka yi tsada a ƙasar ta Najeriya. Wanda suke bayyana cewa duk wannan tsadar rayuwar da ta yi yawa a ƙasar Najeriya, a yanzu ma Bola Ahmed Tinubu ɗin baya ta mutanen ƙasar, yana ta wata ƙasar daban kuma a gefe don gudun cewa shi ma wannan juyin mulki ya biyo ta kansa. Tun bayan samu da muka yi da muka zanta da wasu 'yan gida Najeriya, sun bayyana su ma da mama a gabatar da wannan juyin.